Sayyidina Umar ɗan Khattab ya ce, ayyu mamra'atin, dukkan wata mace, tulliqat, da aka sake ta, fahadat haidatan, sai ta yi haila ɗaya, au haidataini, ko ta yi haila biyu, thumma rafa'atha haidatuha, sannan sai hailar ta ɗauke, fa innaha tantaziru tis'ata ashhur. To wannan mata za ta saurara ne tsawon yaushe? Za ta saurara tsawon wata 9. Tantaziru tis'ata ashhur. Fa in bana biha hamlun, idan juna biyu ya bayyana a tare da ita, fa zalika, to shikenan, dama abin da yasa aka ce ta jira din kenan. Wa illa, in ko ba wani maganar juna biyu, i'taddat, sai ta yi idda ba'da tis'atil ashhuri, bayan wata taran nan sai ta yi idda salasata ashhurin, wata 3, sun mahallat, kenan kuma daga nan ta fita daga idda. Wannan ita ce wa ake murtaba. Murtaba ta shiga idda, an sake ta, ta yi jini ɗaya, kuma daga nan sai jini ya ɗauki. Ta jira yau ne gobe ne, ba labarin jini. To yanzu abin da yake kanta, za ta zauna ta jira daga ɗaukewar jinin nan nata har sai ta ci wata 9. An fahimta? Domin wata 9 shine mai aqsa muddatil ham, ƙololuwar muddata juna biyu. Inda akwai juna biyu to zai bayyana. Idan ta ci wata 9 ba maganar juna biyu, to shikenan yanzu ya nuna ba ta da mai juna biyu, to sai ta zo ta yi idda wata 3. An gane? Eh, sai ta yi idda wata 3. Shine kaga ta ci shekara kenan. To wannan ita ake cewa murtaba. To yanzu a zamanance, tun daga na'urori nan na gwadin juna biyu, tun da dalilin zaman a tabbatar da juna biyu ne, shin za a iya amfani da na'ura a zamanance? Eh, wannan ita ce fatawar da lajina suka yi. Malamai sun yi taron ƙara wa juna sani. Akwai taron ƙara wa juna sani da aka yi a Misra a wajejen 85. Wasu manya-manyan mata ne 'yan boko suka jagoranci gabatar da wannan conference ɗin a birnin Cairo na Misra, a birnin Alkahira. An haɗa taron da ɓangaren likitoci maza da ɓangaren likitoci mata da kuma wasu sashen shagalallun karkatattun malaman addini, wanda mukhrajatul hiwar ɗin da aka yi, result da aka fita da shi a wannan conference, sai suka fita da sakamakon cewa kawai yanzu maganar wani idda da ta kaba ya zamani ya kawar da shi, saboda ci gaban zamani ya zo. Dama abin da ya sa su iddan nan aka ce a zauna wa ai saboda magatun juna biyu ne. Idda abin nan ta kaba, su idda ɗin nan da aka ce duk dai saboda magana juna biyu ne. Don haka yanzu mace yau ma aka sake ta, gobe za ta iya ɗaura aure, kawai ta je ta laboratory a gwada ta, ta yi test, kawai shi kenan. Aka ce mata baki da juna biyu, fine, kawai ta je ta yi aurenta. Suka saki wannan fatawar. To shine nan da nan malamai sai suka haɗa conference na manya-manyan malaman musulunci, duka aka haɗu aka ƙaryata wa'annan lalatattun 'yan bokon da suke so su kawo rudani cikin addini. Aka ƙaryata su. Wannan abin da suka faɗi ba aka ike ba. Idda ko da an sake ki, kin je kin yi test, an tabbatar baki da juna biyu, sai kin yi idda. Ko da kin je yanzu an gwada ki baki da juna biyu, sai kin yi istibra. Kun gane ai? Sai an yi istibra. Ka nemi bazawara, kun ɗan yi tsalle-tsallen ku kai da ita, yanzu shari'a ta zo muku, kun yadda za ku yi aure, to wa cewa za ku yi, to ku tafi a je a yi test ku ga tana da juna biyu ko a'a. Babu. Ka je ka ce to a gwada ta a gani yaya abin nan ɗinta yake, is she pregnant? An ce a ai ba komai, sai ka ce a magana ta kare, kawai a ɗaura aure. A ƙarya kuke, sai ta zauna ta yi istibra. Wannan gwajin cewa ba ta da juna biyu ba zai tsaya a matsayar mai Istibra ba, sai ta yi istibra'i an tabbatar ta yi wannan jini ɗaya. Wannan shine abin da malaman musulunci suka ce. Amma murtaba, maimakon wannan zaman da za ta yi har na wata 9, to in aka yi gwaji ya wadatar, sai ta zo ta, idan an yi gwaji an tabbata ba ta da juna biyu, ta zo ta yi wata 3 na idda. Kun gane bambancin wannan da wancan? Tayyib. To wannan shine a yau murtaba, kamar yadda malamai da yawa suka yi fatawa, wannan shine abin da suke ce. Amma har yanzu kamar malamai na gargajiya, to kaga su har yanzu suna nan akan ra'ayinsu. Kana kawo musu wannan masu ce ai wannan zancen banza ne, wannan abun ku ne na 'yan zamani, su ba su yadda Eh.
Ya zama nasik. Ya zama nasik.
To wannan shine ita murtaba. Maimakon wannan, kasan ita mace kullum so ake rage mata tsayin zaman in amkana, musamman a wannan zamanin da yake cike da fitintunu. Yanzu mata kana ga lalacewa ta kai tukunna yanzu a jini ukun da za a yi ma cikin wata 3 ba sa haƙuri. Wata ana sako ta, a satin da aka sako ta za ta kama hira. Su zo ne dai ba, amma a waya da chatin da za a nuna abin da take sai a sha mamaki. To a kaga irin wannan zamanin da mutane imani ya musu karanci, ga ba su da haƙuri, ba tsoron Allah, to ya kamata da yadda za a rage wa mata wannan tsawon zaman a rage shi. Akwai fitina cikin zaman ya tsawaita, akwai fitina. Saboda haka a yau idan ana wannan kokwantan, dama murtaba din mai raba ɗaya biyu, tana da juna biyu ne shi yasa hailarta ba ta zuwa, ko ba ta da juna biyu, shine sai aka ce ta zauna wata 9. Wannan zaman wata 9 shine zai tabbatar in ma tana da juna biyu za a gani, in ma ba ta da shi za a gani. In ta ci wata 9 ba wani abu da ya bayyana, to sai ta zo ta yi idda wata 3. To yanzu maimakon zaman wata 9 kawai ta je ta yi test, an tabbatar ba ta da juna biyu, kawai ta zo ta yi idda wata 3, kalas. Wannan ita ce fatawar malamai, kuma wannan mu a kansa muke, kuma muna ganin wannan shine abin da ya fi, musamman a irin wannan zamanin. Allah shine mafi sani.